Tabɗin jan. Allah da ya kyauta. Ga dai kuma wani bawan Allah da shi ma na tambaye shi dangane da irin wannan tambayar da na yi wancan bawan Allah da kuma wannan baiwar Allah, shi ma kun ji abin da yake cewa.
Eh, na taɓa soyayya da mata aure tabbas. Eh, maganar gaskiya ni ne na fara neman ta, amma ba tare da sanin cewa tana da aure ba. Yanda na fahimci cewa tana da aure, wata rana ne da ta fita daga gida, so ina tunanin ta mance wayan ne, bata ɗau wayar ta fita da shi ba, sai na kira wayar. Da na kira sai mijinta ya ɗaga. To dama abin da ya faru shine mun haɗu da ita a daren jiya, wato kafin washe garin da na kira waya kenan. Bayan na kira sai na ji mutum an ɗaga waya. So ba tare da jin wanda zai amsa waya ba sai nake cewa, "'Yan mata, hello, ya jiya? Gaskiya dai na yi farin cikin ganinki sosai. Eh, na yi farin ciki ganinki da na yi jiya sosai da sosai." Sai kawai na ji mutum ya yi magana unexpected gaskiya. Na ji namiji ya yi magana yake cewa, "Hello, malam, kai waye ne da za ka kira mata aure ka dinga cewa wai ya jiya? Eh, haka na cewa waya magana ya ganinta da kai jiya ka ji daɗi. Ban ma san me kuka yi jiyan ba kuma ba na son ma na ji. Amma na san dai ko baka da aure, na san wata ran za ka yi. Don haka idan aka yi maka ba za ka taɓa jin daɗi ba." So daga nan sai ya kashe waya. Abin ya ɗan dame ni sosai gaskiya, na ji ba daɗi sosai. So da na fahimci cewa tana da aure sai na yi ƙoƙarin in guje mata gaskiya ta hanyar ƙin ɗaga wayarta, ta yi ta kira, ta yi ta kira, na ƙi ɗaga waya. Daga bisani ma sai na saka lambar ta a blacklist, ma'ana na yi blocking ɗin layin, ko ta kira ba zai shiga ba. Ganin haka dai bata haƙura ba, ta ringa caccanza layi tana kira na, ni kuma ƙoƙarin guje mata da na yi. Idan ta kira ma na ɗaga na ji cewa ita ce da baƙuwar namba haka, nakan kashe idan na ji ita ce. A maganar riba dai gaskiya kan babu ita, sai tsantsagwaron asara da na ƙirga a sanadiyar tarayya ta da ita. Ta hanyar su irin takura kaina da na yi a kanta, gaskiya ta shiga raina, ina ta asarar kati, ina ta kiranta, muna ta soyayya, muna soyayya, kuma daga bisani wannan abu ya faru. So gaskiya na yi kwanan zulumi da damuwa a cikin raina sosai. Dan sai na ringa kwatanta cewa to misali ni ne haka ina tare da matata, a ce wani yana tare da ita a waje, wane irin ɗaci da ƙunci zan ji? So gaskiya irin wannan abun dai ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe bai sake ni ba a cikin zuciya na. Gaskiya abun ya yi worse ɗina sosai, na damu, na damu sosai. Shi ma yasa ya shiga cikin jerin abubuwan da ba zan manta da su ba a cikin rayuwata. Gaskiya babu maganar riba a cikin wannan tarayyar tamu sai asara. Yanda soyayyar mu ya gudana tsakanina da ita shine gaskiya wata rana na dawo daga inda muke aiki, na taho zan shiga gida haka, na fito ta wajen bakin titi wajen hanyar da zan shigo layin mu, an sauke ni a Nafe kenan ma. So na ɗauko hanya kenan sai na ji an min magana, an ce, "Da Allah malam ina tambaya ne, da Allah ina ne ko something gurin Nura mai kemis ne?" Na ce, "Okay, nan gaba ne kaɗan." Sai da Allah ɗan taka ka nuna min mana, zan ɗan sai magani ne. So muka ɗan tafi na taka mata sai ta sai maganin, zan wuce kenan ta ce, "Ɗan tsaya da Allah." Bayan ta sai maganin ta fito suke ce min, "A nan kake ne?" Na ce, "Eh, a nan nake mana." So daga nan dai muka yi exchanging contact bayan 'yan maganganu da muka yi, sai muka ringa waya, muka ringa waya. Daga bisani ita da kanta ma ta furta cewa tana so na, ai ta ganni kamili, mutumin kirki, ba ruwa na, har na tsaya na taimaka mata na nuna mata inda take nema. So daga nan aka yi ta soyayya, ta shiga raina sosai ta hanyar irin yadda take kulawa da ni, ta ce min, "Kana ina, yaushe za ka koma gida, ka kula da kanka," da sauransu gaskiya. Sai na tsinci kaina a cikin wani yanayi wanda ban taɓa samun kaina haka ba. Dama ni ba ma abocin kula 'yan mata bane ba. So da na ga irin wannan kula da take bani da sauransu, har sai ta shiga raina akan cewa ma ni to ba wata mace da zan kula tun da ina tare da wannan. So amma kuma sai muka fuskanci ƙalubale ta hanyar ina son in ganta amma ba damar ganinta. Sai ta kawo min uzuri akan cewa ai tana zaune a gidan wani yayanta mai takura ne, baya barin ta ta fita ko ina. Don haka na yi haƙuri, haɗuwar mu za ta yi wahala, amma wata rana da kanta za ta fito za ta kira ni, za mu haɗu da ita. So haka dai aka ringa tafiya, aka ringa tafiya, har kuma Allah ya kawo lokacin da wannan tufka ta warware. Da ta fito wata rana ta kira ni a waya ta ce min zo daidai inda muka haɗu da ita, na nuna mata kemis ɗin nan. Nan ta fito da irin dress, gaskiya ba za ka ce mata aure ba ce. Ta yi kwalliya sosai irin da 'yan mata. Muka haɗu muka tattauna muka yi magana har da alƙawarin cewa wata rana za ta kai ni gidansu ne magana ma. So daga nan da ta tafi shine washe gari ni kuma na kira. Eh, shine har na tsinkaye abin da ya faru. A ƙalubalen da zan ce gaskiya na fuskanta a cikin wannan soyayya shine takura.
Gaskiya na shiga takura bayan rabuwar mu da ita da na fahimci hakan nan na ringa ƙaurace mata. Ita kuma a wannan lokacin ne ma ta samu ɗan ɗaura ɗamarar nema na, ta ringa kira na, ta ringa kira na, kai na shiga damuwa gaskiya. Ta ringa kira na, ta ringa kira na, ita kawai buƙatar ta wai ta nuna min cewa wannan abun da ya faru wai ƙarya ne, akwai gyara a cikin maganan nan, ba ma haka ba ne kwata-kwata, ita ba mata aure ba ce. So kuma ni tunda na riga na ji wannan maganar kuma gaskiya jikina ya bani, na tabbatar da haka ne gaskiya, sai na ƙi yadda. So wannan takurar da ta ringa min gaskiya na shiga damuwa, ƙalubale ne mai girma a kaina. Kullum bani da dama sukuni, ina aiki, ina tafiya, ina zaune, ina hutawa, ina bacci, ta takura mun da waya with different numbers, ta kira na da lambobi wanda ni ban san su ba, sai na ɗaga sai na ji ita ce. Gaskiya wannan lokacin na shiga takura. Wannan ne dalili ya sa ma, saboda ina cikin masana'antar harkar waƙa, da abin ya dame ni ya dame ni, wata rana ina tafiya da ta yi min wannan irin kiran, kawai shikenan sai na ƙirƙiri a kari akan wannan takura da take min ta hanyar yin waƙa akai domin in faɗakar da mutane akan cewa ga abin da yake faruwa. Eh, gaskiya sai na kira ta da annoba ma, ta zama min kamar annoba haka saboda irin takurar da ta yi min. Kirana ga masu irin wannan halin shine da Allah a ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, ba ga mu mazan ba, ba ga matan ba. Saboda sai bayan da wannan abun ya faru a kaina ma sai nake ji abun a gari da yawa yana yawan faruwa, wai ya zama ruwan dare ma. Eh, gaskiya ba daidai ba ne, wannan hanya ce muka ɗauka ba za ta ɓulle mu ba. Ba za mu samu wata riba a cikinta ba sai hasara da taɓewa. Saboda aure ba wasa ba ne ba. Kamar yadda na yi magana a waƙa da na yi faɗakarwa kan cewa yana da kyau fa mu san aure masa riƙon kara. Ga wasu amma auren so suke su haɗa masa gobara. Shin rashin tarbiyya aka samu ko ko hankali ne babu a gwazara? So yana da kyau dai gaskiya wanda duk yake irin wannan halin ko ya tsinci kansa a ciki ya nemi gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala, ya tuna kuma cewa shi ma fa idan an masa ba zai ji daɗi ba. Ko kuma ita ma ta tuna cewa yaya matsayin girman aure ma yake, yaya zunubin da ta kwasa yake. Yana da kyau gaskiya mu lura mu hankalta. Ubangiji Allah ya sa mu gane mu dace. Ubangiji Allah ya sa wannan ɗabi'a mara kyau ta yi ƙaura kwata-kwata daga cikin al'ummarmu. Saboda gaskiya ba al'ada ce wacce ta jiɓanci addininmu da kuma al'adarmu ba, wannan ba tarbiyya ba ne ba. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya sa duka mai irin wannan halin wanda ya tsinci kansa a ciki ya yi ƙoƙari ya farga ya tuba ya gane cewa wannan ba daidai ba ne ba.
To madalla, bari mu saurari wannan waƙa da ke ɗauke da kwatankwacin labarin wannan bawan Allah.
Annoba kika zan mini a rayuwa, duk inda Ta sauke sai a gidan rawa, zuwa kulab bai dace gunki ba, matar aure ko ba za ta ba.
Annoba kika zan mai a rayuwa, duk inda yayi sai ki bi shi da damuwa. Kina shirin saka sashi cikin ruwa, kowa ba
Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin sakonninmu idan mun ɗora akai-akai.